Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Har safiyar yau jikina sai ƙamshin turaren Galadima yake yi. Fina da ke kwance kusa da ni ta ce, "Mrs. Galadima, ƙamshin nan naku fa ya yi over." Harara na dalla mata tare da kai mata bugu ta kauce tana dariya. Bilkisu ma dariyar take yi. Ta jawo wayarta tana faɗin, "Jama'a, kun ma tuna min bara na duba comment ɗin jama'a akan pictures ɗin jiya." Zumbur na tashi zaune ina kallon Bilkisu. "Bilkisu, kina da kai kuwa? Yanzun nan hotunan namu kika miƙa ma duniya?" Da sauri Amira ta ce, "To me a ciki? Ai gwamma maƙiya masu yaɗa hotunan wancan ɓatancin har zuciyarsu na rawa su gani yanzu. Kin zama halalinsa. Ai wallahi jiya kusan kwana na yi karanta comment ɗin jama'a a kan pictures ɗin. Idan ma mu ba mu tura ba wallahi abokansa sun yaɗa a kowace kafar yanar gizo. Kuma yarinya har ma a news wallahi an nuna, idan ma baki sani ba live aka nuna komai a wasu gidajen TV. Hannu na ɗora a ka kawai na fashe da kuka saboda baƙin ciki. Na ce don Allah har da abin da ya yi min? Sosai ma kuwa, cewar Amira. Kukana ya kuma ƙarfi su kuma suka saka dariya har da riƙe ciki suke yi. Ni kam wallahi kukan gaske nake yi ba su sani ba. Munubiya ce ta fahimci hakan sai ta rungume ni tana ƙoƙarin riƙe dariyarta da ta kasa riƙuwa. A haka Anty Salama ta shigo ta same mu. Kai lafiyar ku kuna dariya kuma ita tana kuka? Labari suka bata. Ita kanta dariyar ta yi. Yo meye abin kuka a nan? Ko ba komai ai ya nuna ma duniya yana ƙaunar ki. ‘Yan baƙin ciki kuma ya saka musu ciwon zuciya. Kallonta na yi ina sharɓar hawaye. Yanzun nan Anty Salama ke ma haka za ki ce? Mutum ya min wannan iskancin a baza ma duniya sannan ku rinƙa ɗaukar sa abin kirki? Yanzu don Allah idan su Abba suka gani fa? Tunda an ce har gidajen TV aka nuna. Ki ji min yarinya, yo ina kuma ruwan su Abba? Mijinki ne fa yanzu. To ai su Inna ma duk sun gani a gida, haka su ma su Abban. Zumbur na yo tsalle tsakar ɗakin hannuna bisa kai na ce, "Galadima ka kashe ni wallahi, ka cuce ni Allah ya isa na." Dariyarsu ƙaruwa ta yi suka shiga yi har da hawaye. Yanda kuka san na bibbige su haka nake ji. Ai kam yinin ranar ban yarda na haɗa ido da kowa ba a gidanmu har lokacin da innarmu suka kira mu suka yi mana faɗa ita da Mama Rabi'a da Inna Lami. Mun ci kuka tamkar za mu ƙarar da hawayenmu. Zuwa la'asar fa an fara shirin kai mu gidajenmu. Sai fa lokacin hankalina da na Munubiya ya kuma tashi sosai domin abin da ake gudun ya zo. Rabuwa sabo turken. Muna ɗaki ni da Munubiya kowa zazzaɓi ya rufe ta, yayin da iyayenmu ke ta kintse-kintse. Ita kanta innarmu jikinta ya yi sanyi laƙwas saboda ganin abin fa da gaske ake. Tafiyar mu za mu yi mu bar ta. Su ma sauran amaren kowacce na ɗakin uwarta, wasunsu kam ko a jikinsu, hankalinsu kwance don ɗokin auren suke yi su. Ana yin sallar magariba Inna Lami ta zo ta saka mu muka yi wanka, ana shirya mu muna kuka. Bayan mun saka atamfa iri ɗaya da aka ba mu da gyale, Anty Salama ta fara zazzaga mana turaruka a jiki. Duk wasu tarkace an haɗa mana shi kowa a handbag ɗinsa, sannan aka tarkata mu dukkanmu amaren zuwa falon abbanmu. Dukkan iyayenmu mata su ma suka shigo, har da Innaro da Gwaggo Safiya. Nasiha aka shiga mana mai ratsa jiki, mu kam sai sharɓar kuka muke yi mu dukkanmu. Haka ma iyayenmu mata ba kowa ya iya yi mana nasihar ba. Tun ana mana faɗan na ji ana raɗe-raɗin isowar wasu daga cikin angunan. Wani kukan baƙin ciki ne ya kuma taho min saboda tuna ni nawa auren nan da shekara ɗaya ya ƙare. Rungume innarmu muka yi yayin da aka ce mu fito masu ɗaukar amare duk sun iso. Innarmu ita ma kukan take yi. Da ƙyar aka cire mu daga jikinta an fara fita da su Firdausu saboda motocin ɗaukar su duk sun gama isowa ni ce dai ba su iso ba. Suna kuka da komai aka fita da su, yayin da dangin iyayensu mata kowa ta bi tawagar motar tasu amaryar. Dangin su Abbanmu kuwa rarrabuwa suka yi domin su samu zuwa kowane ɓangare su ma. Motocinsu na fita daga unguwar na gayyar abokan Galadima suka shigo. Motoci ne a jere kuma masu yawa. Abokan ya Marwan ma dama su suka Abokan ya Marwan ma dama su suke jira, don an ce dole sai Munubiya ta min rakiya sannan, tunda ni ce ƙarama. Bushe-bushen algaita ya fara tashi a unguwar tamu. Duk da dare ne hakan bai hana su busa kayansu ba. Hakan ya tabbatar ma da 'yan unguwar tawagar gidan sarauta sun iso kenan. Mata huɗu sun shigo gidanmu tare da kuyangi. Alkyabba mai azabar kyau da suka kawo aka saka min. Sannan Anty Salama ta kuma feshe ni da turare daga ni har Munubiya. Da ƙyar aka ɓamɓare mu daga jikin innarmu. Tana kuka muna yi haka aka fita da mu ƙofar gida wajen motoci. Motar da ta fi kowacce tsari da kyau aka saka mu ni da Munubiya. Sannan Inna Lami da Gwaggo Safiya suka zauna a gefenmu. Kuka muke riƙe da juna har aka isa da mu cikin masarauta. Mom ita ce zaune a matsayin mamma uwar ango kenan. Da haka aka kai ni sashin da take tare da dangin mamma. Tarba ta mutunci aka mana, irin wadda kowane iyaye suka kai 'yarsu gidan wani aka mata wannan tarbar, hankalinsu zai kwanta sosai. Su Inna Lami ba su wani daɗe ba suka fara miƙewa saboda suna son miƙa Munubiya ita ma. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yanzu fa ake yin ta. Dan ni da Munubiya mun riƙe hannun juna, mun ƙi saki. An yi lallashi da ban magana amma sun ƙi. Da ƙyar aka raba mu muna kuka tamkar ranmu zai fita. Mun burge jama'a da ba su tausayi sosai. Hotuna ake zuba mana kuwa a wayoyi. Yau gidan ne kwanyar lantarki ko'ina. Mom ta saka ni a jikinta tana lallashina da bani haƙuri. Bayan fitarsu aka kai ni wani ɗaki har lokacin ina shashsheƙar kuka. Sai Aisha duk suna tare da ni. Ba su bi Munubiya ba, don sun san ita yau ya Marwan zai shiga daga ciki. Har lokacin Mom na tare da ni zazzaɓi ne mai zafi ya rufe ni kuwa. Amma duk da haka sai ga wata mata wai ta zo shirya ni. Ashe za a yi mother's event ne a cikin gidan da kuma wani abu da suke kira wai tarbar amarya a masarauta. Babu yadda zan yi, haka na zauna ta min kwalliya na shirya cikin lace lemon green. Aka saka min alkyabba mai kyau ita ma. Yanzu ma har hular aka saka min, don haka fuskata a rufe take. Sai na samu damar yin kuka na hankali a kwance. Mom da kanta ta zo ta kama hannuna muka fita yayin da kuyangi ke bin mu a baya. Fili ne aka ƙawata da haske an masa decoration da kayan sarauta na kwalliyar gida. A natse kowa yake zaune, babu wata hayaniya sosai. Abinka da lamarin manya to. Yau kam Galadima a cikin ainihin basarakensa ya fito, domin komai na jikinsa na sarauta ne. Ya sha alkyabba kalar tawa sai dai tasa ta maza. Harɗe yake a zaune bisa wata kujera two-seater. Wallahi wanda bai sani ba sai ya ɗauka sarkin ne gaba ɗaya. Ya ci mur fuskar nan ɗinke, ya sha rawani abin ya yi kyau. Gefensa Mom ta zaunar da ni tun da aka shiga wajen da ni suka ɗauki tafi. Fuskata a rufe take ba kallon kowa nake ba. Sai ma hawaye da ke ci gaba da zirara har yanzu. Mom ta ɗan ja hancin Galadima ya murmusa sannan ta kamo hannuna ta saka cikin nashi ta bar wajen. Ƙamshin turarena da nasa ya haɗe ya ba da wani kalar ƙamshin na musamman. Duk da kukana a hankali nake yi mara sauti hakan bai hana shi jin ajiyar zuciyar da nake saukewa ba. Ya ɗan matsa hannuna da ke cikin nasa amma bai yi magana ba. Ni ma sai ban ce komai ba na ci gaba da kukana. An fara gudanar da addu'o'in fatan alkhairi da zaman lafiya a gare mu. Sannan aka min barka da zuwa cikin wannan masarauta mai ɗimbin tarihi. Mom ta karɓa ta yi jawabi irin na uwar ƙwarai mai tarin mutunci da kamala. Aka shiga tafa mata saboda ta burge kowa. Haka ma Anty Mimi ta yi jawabi mai burgewa sannan Mama Fulani ta fito cikin tsantsar izzarta da ƙasaita. Ta yi welcoming ɗina a wannan family. Haka ma matan sarki sai kuma ƙannen Galadima mata da yayunsa. Yayun Mamma da ƙannenta. Komai yana tafiya ne cikin natsuwa. Ni dai ba ganin kowa nake ba amma ina sauraren su. Har lokacin kuma hannuna yana cikin na Galadima. Yakan ɗan murza shi time. Duk na ƙagara a tashi wallahi don jikina ya yi masifar zafi saboda zazzaɓi. Shi kansa Galadima yana jin zafin a hannunsa. Ganin kamar ma ina rawar sanyi sai ya kwanto ni jikinsa. Ban Musa ba saboda babu abin da nake buƙata a lokacin kamar kwanciya. Ga barci ga ciwo da gajiya. Bayan an gama jawabai da kyaututtuka da kowa kan bani waɗanda ake ta zuwa ana a jibgewa a gabanmu aka fara gudanar da liyafar cin abinci. Kamar yadda komai yake a tsare, sai abin da kake so za a kawo maka. Mu ma an kawo fruit salad da gasasshen kaza da snacks sai drinks da wani abinci da ban san meye ba, an ajiye a gabanmu.
Da hannu Galadima ya kiran Anty Mimi ta ƙaraso inda muke. My ƙani, lafiya dai? Ko abincin bai mata ba ne? No anty, ba ma abincin ba ne ba, ba ta da lafiya fa. Taɓa jikinta ki ji. Hannu Anty Mimi ta saka a wuyana, tausayi na bata saboda zafin da jikina ya ɗauka. To ya za a yi yanzu? Ko ta ɗan ƙara haƙuri kaɗan tunda na ga an kusa tashi, ka san halin Mama Fulani. Kuna tashi yanzu za ta ɗauki wani abu daban. Dama wannan ɗan kwantar da itan da ka yi a jikinka ina ji tana maganar ba ka da kunya wai. Guntun tsaki ya ja ya ce, can ta matse mata. Idan ta ga dama ta cika masarautar nan da surutu. Nan da minti 30 in ba a gama ba, za mu tashi kawai. Kar ka damu, za ma a gama insha Allah. Duk maganar da suke yi ina jin su, sai na ji tausayin kaina ya kama ni. Domin na fahimci nan ma akwai mai irin halin Innaro kenan. Wasu hawaye suka silalo min a kumatu. Sauƙi na ma auren yarinya ne na kama gabana. Daga ni har shi babu wanda ya ci wani abu har aka tashi a taron. Lokacin 12 p.m. Yanzu ma mom ce ta kama hannuna muka koma ɓangaren da aka fara kai ni. Muna shiga kwanciya na yi. Bayan mom ta saka ni cire alkyabbar jikina, duk kunya ta rufe ni. Ganin haka ya sa ta ajiye min kayan barci masu kauri ta fita. A hanzarce na shirya na saka hijab sannan na kwanta. Sai da ta kintaci time sannan suka shigo ita da Anty Mimi da Galadima, sai wani Ba'indiye. Ashe abokinsa ne da ya zo biki kuma doctor ne. Galadima ya zauna a bakin gadon kusa da kaina da yake na juya musu baya ne. Bargon da na rufe har fuskata ya ɗan janye. Idan Akash ya tambaya sai shi ya ɗan rankwaɓo don ya ji amsar da zan ba da, sai ya maimaita masa abin da na faɗa. Bayan gama tambayoyin Akash ya ce damuwa ce da gajiya kawai. Ya rubuta maganin da za a sayo min, duk cikin harshen Ingilishi suke maganar. Karɓa Galadima ya ɗauki waya ya kira Harun. Sunan maganin ya sanar masa sannan ya yanke wayar. Mintuna 10 sai ga Samha ta kawo maganin, ya kalli Mom ya ce, amma bata ci abinci ba fa. Kallon Samha Momi ta yi ta ce ta je ta haɗo min tea. Samha na kawowa duk sai suka fice suka bar ni daga ni sai shi. Shi ma Akash fita ya yi. Bargon jikina ya yaye gaba ɗaya, muryarsa a dake ya ce tashi ki sha. Shiru na masa. Hakan ne ya saka shi kausasa muryarsa. Wai ba kya ji na ne? Yunƙurawa na yi na tashi da ƙyar. Kaɗan na saci kallonsa har ya cire kayansa na ɗazu. Yana sanye da dogon baƙin wando da t-shirt mai gajeren hannu. Gefen wandon an masa zanen layi biyu da farin zare. Fuskar shi babu walwala kamar kullum. Mug ɗin tea ya miƙo min bayan na gyara zamana na jingina da gado. Allah ma ya so ni sanye nake da hijab. Karɓa na yi don ni ma na san har da yunwa ke ci na. Ina ga rabona da wani abincin kirki tun ana jibi ɗaurin aurenmu, wato ranar kamu. Na sha rabin kwaf ɗin na miƙa masa, bai karɓa ba ya shiga hararata. Cike da ƙasaitarsa ya ce kwaf ɗin kawai nake buƙatar gani. Kina ɓata min lokaci, zan je na kwanta ne. Tamkar na make shi haka na ji, na harare shi ni ma a ƙasan ido. Muryata na rawa na ce wallahi na ƙoshi, zan yi amai ne. Bai tanka min ba kuma bai karɓi mug ɗin ba, hakan ya nuna min dole dai sai na shanye kenan. Haka na runtse idanuna na shanye na miƙa masa mug ɗin. Karɓa ya ajiye saman table glass ɗin da ke gabansa sannan ya ɗauki magungunan ya ɓalla min. Ba na tsoron magani sai haka babu musu na karɓa na sha tare da ruwan da ya bani a cup. Ina gamawa na zame na kwanta. Miƙewa ya ja bargon ya lulluɓa min sannan ya fice ba tare da ya tanka min ba. Babu daɗewa barci ya kwashe ni. Ban ma san su Aisha sun shigo sun kwanta ba su ma. Da yake gadon babba ne duk sai ya ɗauke mu. Washegari na tashi da ɗan sauƙi sai dai kewar Munubiya da ta innarmu har ma da ta gayyar tsiyar 'yan gidanmu. Sauƙi na ma ɗaya ina ganin su Fina. Breakfast mai rai da lafiya aka kawo mana, su Amira sai zuba santi suke yi. Ni dai uffam ban ce da su ba, na ɗan tsakura kaɗan na turo. Maganin jiya na ɗauka na sha na safe don har lokacin kaina na ciwo kaɗan-kaɗan. Babu daɗewa barci ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai 12, shi ma tada ni aka yi, wai za a yi ko hawan meye, ni dai wannan bidi'a ta ishe ni haka nan wallahi. Shiri aka min yanzu ma cikin farin lace sannan aka sa min alkyabba. Yanzu ma fuskar tawa a rufe take. Gaskiya gidan sarauta akwai girma, don shi ma fa dole a kira sa da suna wani gari guda kam. A mota aka saka mu zuwa inda za a gudanar da hawan, duk da kuwa a cikin gidan ne fa. Ni da Samha ne kawai a motar, tana ta zuba min surutu har muka isa. Wata daban da ban san ta ba ce ta fitar da ni daga motar tana riƙe da hannuna har gurin da aka tanada domin zamana.
Yanzu fuskata a buɗe take, ba a saka min hular alkyabba ɗin ba. Don muna zama a wajen matar da ta fito da ni ta cire min. Sai dai kunya ta sa ni kasa kallon kowa. Duk tsiwata ina da tsananin kunya da rashin son zama wajen da mutane suka cika da yawa. Anty Mimi ce a gefena na hagu. Ban iya kallon ta ba sai da ta min magana tana kamo hannuna. Dole babu yadda na iya na kalle su, su Galadima ne a saman dokuna shi da samari kusan biyar. Duk da irin shigarsa ta sarauta. Dokuna suna a tsaitsaye da alama umarni suke jira a ba su, don kamar gasa ce za su yi. Caraf muka haɗa ido da shi. Murmushin gefen baki ya sakar min cike da mamaki na janye idona daga kallonsa. Ana busa wani ƙaho kowa ya ba ma dokinsa ƙaimi suka rera da gudu. Nan fa hankalin kowa ya koma kansa ana zuba tafi. Babu wata hayaniya don ba wani yawa ne da mu ba. Kusan ma wajen duk 'yan mata ne sai abokan Galadima da suke son ganin al'adar da ba tasu ba. Sai kuma yayunsa mata irin su Anty Mimi, amma babu manya kamar su Momi a wajen. Ni ban sani ba ashe wannan tafiyar sai sun zagaye masarautar su dawo, wanda ya fara zuwa shi ne na ɗaya. Muna nan kusan minti 30 sai ga su a guje suna tada ƙura. Ko ganin fuskarsu ma ba a yi sosai bare ka gane wane ne a gaba. Ji nai kawai an saki tafi kowa na ambatar Galadima, Galadima. Wai ashe shi ne ya fara isowa. Ya diro a kan dokin yana murmushi da goge hannunsa da hankacif ɗinsa da ya zaro a aljihu sannan ya goge fuskarsa. Ruwa wani dogari ya miƙa masa, ya ɗauka daga saman tire ɗin da aka ɗora ya buɗe goran. Ba tare da ya saka kofi ba ya hau shan kayansa. Tas ya shanye ya jefar da robar, su ma sauran duk ruwan suke sha. Daga nan hotuna aka yi sannan ya zo har inda muke ya kama hannuna. Wai ashe ni ma yanzu dole sai na hau dokin. A haka ne za mu je sashi-sashi don kowa yana can ya fito waje yana jiran zuwanmu. Ban taɓa hawa doki ba sai yau, don haka jikina ya kama rawa. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya ce, "Ke baƙauyiya ki nutsu." Maganarsa ta da ta bani haushi amma ya zan yi? Da taimakonsa na hau dokin. Bayan dogarai sun baza rigunansu yanda ba za a ga hawana ba. Sai da na hau da kyau sannan shi ma ya je ya hau nasa. Kuyangi ne a gabanmu suna zuba flowers. A bayanmu kuma dogarai. Gefe da gefenmu ma dogarai ne. Wasu suna busa algaita wasu suna kiɗan taushi. Sai gayyar abokansa biye da mu a baya da su Aisha da 'yan matan masarautar. A haka muka dinga zuwa sashi-sashi inda duk sun firfito. Duk muna a kan dokin ba mu sauka ba sai dai muka rusuna alamar gaisuwa. Fuskata kuma tana a buɗe yanzu kowa na ganina. Sai da muka zagaye ko'ina a masarautar sannan aka maida ni wajen su Mom lokacin la'asar ta yi. Duk na damu saboda kiran Munubiya da nake ta yi wayar a kashe. Tsakin da nake yi ne ya saka Aisha tambaya ta, na faɗa mata. Dariya ta yi, "Yo ban da abinki ina za ki ji Munubiya kuwa? Ya Marwan na can, ya Marwan na can na shan amarci. Ke ma kin sani ai, ke ma zuwa gobe wa zai kira ki ya samu? Galadima na can yana kwa." Filo na ɗauka na jefa mata a fuskarta, suka sanya min dariya kuwa. Na sha kuka yayin tafiyar su Aisha, ina ji ina gani suka tafi suka bar ni kaɗai cikin waɗanda ban sani ba. Tun magariba aka shirya ni tsaf cikin wata tattausar atamfa sannan aka ɗora min alkyabba. Wallahi na gaji da saka alkyabbar nan saboda nauyi suke min. Har mamaki nake yi yadda su ba su damu ba. Zan iya ce muku ni dai yau wanka aka min da turare, don kowane lungu da saƙo na jikina sai da ya sha ruwan turare. Ruwan da na yi wanka da shi kansa na musamman ne. Na yi kyau har na gaji. An fiddo ni aka saka ni cikin mota sannan aka nufi sashin Galadima da ni. Duk da na san auren contract na yi, hakan bai hana zuciyata lugudan daka ba, tunda ba mu yi wata yarjejeniya da shi ba ta zaman da za mu yi. Addu'a ne ta yi a zuciyata ina tunano innarmu da Munubiyata da kewar da ta gallabe ni. Ji nake tamkar mun shekara 5 ba mu ga juna ba. Ba mu taɓa yini ba a tare ba, sai ga shi yau mun yi kwana da yini ma. Ko a waya ba mu ji muryar juna ba. Duk da fuskata a rufe take hakan bai hana ni shaidar ɓangaren Galadima ya haɗu ba, don ƙamshinsa ma daban ne. Muryar wata na tsinkayo a cikinsu tana faɗin wai falon Galadima za a kai ni. Gabana ya kuma faɗuwa. Ni dai na ji mun iso inda turaren Galadima ya fi ko'ina yawa. Ina ga nan ne falon nasa. Ga wani lallausan abu da nake takawa a ƙafata. Sun zaunar da ni a kan wani laushin da ya fi wanda nake takawar, sannan suka yi addu'a suka fice.
Tun da suka fita ban iya ɗago kaina ba, duk da falon tsit take alamar babu kowa cikinsa. Sai ƙarar AC kawai da ni'imtaccen ƙamshin da ke tashi a falon. Sai TV da ke magana can ƙasa an rage ƙarar sosai. Hawayen da nake ta riƙewa tun ɗazun suka shiga ziraro min a kumatu. A hankali nake jin takun takalmi na tunkaro falon. Takun takalminsa yana ba da sauti ne daidai da kowace daƙiƙa na bugawar zuciyata. Gaba ɗaya sai na nemi jarumtata na rasa, musamman da firar su Aisha ta shigo dawo min a zuciya.
Zuciyata ta shiga tsitsinkewa sai ka ce ba Munaya mai tsiwar nan ba da rashin barin ko ta kwana. Ƙululu cikina ya ba da sauti lokacin da aka murɗe handle ɗin ƙofar. Ƙamshinsa ne ya buso min har cikin hancina. Shi kam cak ya tsaya yana kallona da mamaki. Ya san wannan aikin Anty Mimi ne ko Mom. Ya kuma tamke face saboda tsaro ba tsoro ba. O ni ban ma san yana yi ba, ni ma tawa ta ishe ni a zuciya. Dan wani tsoronsa Allah ya dasa min lokaci ɗaya. Kusan mintuna 2 yana a tsaye tamkar baƙon falon.
Yayin da ƙamshin turarena ke dukan hancinsa. Yau da a ce auren soyayya ya yi da wadda yake so, babu abin da zai hana sa sauke nauyin da ya dame sa tsawon shekaru. A hankali ya ci gaba da takowa har cikin falon ya zauna a kujera mai zaman mutum biyu cike da izza. Ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya yana wani kallo na a ƙasan idanu. Shiru kake ji tamkar ba ma a cikin falon. Muryata a sanyaye na ce, "Ina yini?" Tamkar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, "Lafiya." Daga nan kowa ya shiru. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne ya saka shi sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Cikin muryarsa mai kama da an masa dole ya tambayi, "Wane ne?" Cike da girmamawa sarkin ƙofar ya ce, "Ni ne ranka ya daɗe, dama an kawo saƙo ne." Kansa ya jingina da kujera sannan ya ce su shigo. Kuyangi kusan biyar ne suka shigo falon da sallama, duk muka amsa a kan leɓɓa. Suka dire kayan hannunsu sannan suka zube suna kwasar gaisuwa a gare mu. Hannu kawai ya ɗaga musu, ni dai ko ma motsi ban yi ba. Dan ni ma kunya ma nake ji idan na ga sun durƙusa suna gaida ni. Dan fa wasu ma sun girme ni sosai wallahi, wasu ma sun haife ni. Kai sarauta daban ce gaskiya. Al'amuransu suna da wahalar gaske, ni dai har ma yanzu ban fahimci komai ba wallahi. Bayan fitarsu da kusan mintuna 4 na ji alamar miƙewarsa, yanzu ma bai ce da ni uffam ba ya shige wani ɗaki da nake kyautata zaton bedroom ɗinsa ne a wajen. Guntun tsaki na ja a raina na ce, Allah ka raba mu da girman kai dai wallahi. Ban damu da cire hular alkyabba ɗin ba don sanyin AC ya sa ban takura ba. Sai zamana da na gyara sosai yadda zan ji daɗi da kyau a saman lallausar kujerar. Duk da har yanzu a tsorace nake kuwa, don wannan ɗan jin kan ya fi ƙarfina. Zai iya amfani da ƙarfinsa ya cutar da ni ba tare da ya yi la'akari da matsayin auren namu ba. Shi kam yana shiga ɗakin nasa ya fara ƙoƙarin cire bottom ɗin rigarsa. Idonsa ne ya sauka a kan gadonsa da ke lailaye da zanin gado blue. Don komai nasa na nan white and blue ne, saɓanin na Indiya da suke white and golden. Kuma matsawa ya yi sosai saboda ganin farin ƙyalle da ke saman bedsheet ɗin. Tsaki ya ja yana faɗin, wai su waɗannan me suke nufi da shimfiɗa min wannan farin abun a saman gado? Za ma su zo su ɗauki kayansu yadda suka ajiye. Tsaki ya kuma ja sannan ya shige bathroom. A can ma yana wankan yana jera tagwayen tsaki. Ba wani daɗe ba ya fito sanye da bathrobe milk, hannunsa riƙe da ƙaramin towel yana goge fuskarsa zuwa kansa. Bai shafa mai ba, wando ya saka da t-shirt duk milk colour marasa nauyi. Da alama ya yi shirin barci kenan. Ya ɗauki turarensa na barci mai sanyin ƙamshi ya feffeshe jikinsa sannan ya saka slippers baƙaƙe a ƙafarsa. Ya kuma yi da mamaki ganin ko fuskar ta na kasa buɗewa, ya taɓa baki da cije lips nashi. Sannan ya zauna bisa tattausan kafet ɗin tsakiyar falon inda kuyangin suka ajiye kayan ɗazun. Tanƙwashe ƙafafunsa ya shiga buɗe kwanukan domin duba abin da ke ciki. Hala ke kam ba kya jin zafi. Ya yi maganar yana zuba fruit salad a ƙaramin bowl na tangaran mai kyau. Shiru na yi tamkar ban ji shi ba, shi ma sai ya share ni ya ja bowl ɗin gabansa ya fara sha a hankali, tamkar baya so. Duk abin da yake yi ina kallonsa ta ƙasan ido saboda kaina da na jingina da kujera. Kusan mintuna 5 yana shan fruit salad ɗin tamkar wani ƙaramin yaro, don ko rabin wanda ya zuba bai yi ba. A raina na ce abincin ma sai an masa sarauta kenan. Idonsa ya ɗago yana kallo na, ke wai ba ki jin ana miki magana ne? Ba za ki buɗe face naki ba? Sai da na ja kusan second 20 sannan na janye hular alkyabba ɗin. Ya idonsa ya ci gaba da shan kayansa. Ni kuwa sai ma na zame na kwanta a kujera.
Dama three-seater ce, idanuna na maida na lumshe saboda ciwon da kaina yake yi. Kaɗan-kaɗan, ga kewar innarmu da Munubiya da su Aryan na damuna. Ga wannan auren na fargaba na addabar zuciyata. Duk da ya ga kwanciyar da na yi bai tanka ba, ya kammala shan fruit salad ɗin ya miƙe. Saman kujera ya koma ya zauna, ya ɗauki wayarsa yana latsawa. Sai kuma ya ajiye, ya ɗauki remote ya canza tasha zuwa labarai. Haka muka zauna tamkar kurame, shi yana kallon labarai yayin da ni kuma barci ɓarawo ya sace ni ba tare da na shirya ba. To gajiya na nuƙurƙusa ta. Shi duk bai farga ba barci nake ba har ya kammala kallon labaransa ya kashe TV. Kallo na yayi da nufin min magana, sai ya ga kamar ma na yi barci a haka. Ya yi ɗan jim yana tunanin ta yaya zai tashe ni, don shi so yake ya shige ya yi shafa'i da wuturi ya kwanta. A ganinsa kuma bai kamata ya bar ni a wajen ba. Matsowa ya yi kusa da kujerar ya ɗan bubbuga hannun kujerar. Dama barcin nawa bai yi nisa ba. Na buɗe idanuna da suka yi ɗan ja a hankali saboda barcin da na fara. Tashi mu je ki kwanta. Gabana ya faɗi amma sai na yunƙura da ƙyar na tashi zaune. Ganin ya nufi ƙofar fita sai na ji ɗan sanyi. Tashi ne na bi bayansa muka fita. Ba kowa a falon, alamun duk sun tafi makwanci. Wani falon muka shiga daban kuma. Gaskiya shi ma ya haɗu, komai na cikinsa lemon green ne da milk. Sai tashin ƙamshin turaren wuta da air fresheners masu daɗi yake. Bai tsaya a nan ba ya gaba, ni dai ina bin sa a baya kawai. Mun shiga ƙaton bedroom tamkar. Sai dai fa a ganina nasan ya fi haɗuwa, duk da ban gani ba. Nan ma komai lemon green ne a cikinsa, sai labuloli milk kamar falon, shi ma yana ta tashin ƙamshin. Juyowa ya kalle ni, nan shi ne ɗakinki. Ya yi maganar tamkar an masa tilas. Uffam ban ce masa ba, sai ɗaga masa kai na yi alamar na ji. Shi ma bai sake cewa komai ba ya fice abinsa. Ɗakin na shiga bi da kallo, ya min kyau sosai. Na cire alkyabbar jikina ina sauke numfashi. Sannan na cire sarƙa da ‘yan kunne da bangles ɗin duk na zube saman madubi. Su ma kayan na hau cirewa don ba zan iya barci da su ba. Sai kuma na shiga tunanin inda zan samu kayan barci. Tunda lefena suna gidanmu ba a kawo ba. Akwatin da aka kawo ni da shi kuma jiya ban gan shi a ɗakin ba. Zuciyata ce ta bani shawarar duba wardrobe ɗin da ke ɗakin. Ban yi musu ba na je na buɗe. A mamakina sai na ganta da kaya, sai dai duk ƙananu ne, kayan baccin ma babu na mutunci. Tamkar zan fasa kuka haka na ji. Da ƙyar na samu wasu riga da wando masu sauƙin fidda tsiraici. Duk da su ma ɗin dai sai a slow. Gadon na hau amma sai na kasa barci, kewar ‘yar uwata ya dawo min sabuwa. Na tashi zaune na fashe da kuka. Ina zaune ina kuka na sai kawai na ga mutum ya shigo min da sallama ciki-ciki. Da sauri na jawo gyalen da na ajiye a gefe na yafa ma jikina. Plate ɗin hannunsa ya ajiye a tebul ɗin da ke jikin gadon. Dan har ya kwanta ya tuna ban ci komai ba. Gani ya yi bai dace ya bar ni da yunwa ba. Dan ni baƙuwa ce yanzu a gidan, dole sai an bani zan ci. Tamkar ba zai tanka ba sai kuma ya kalle ni. Me ke faruwa kike kuka? Wasu ƙwallon ne masu zafi suka sake kwararo min, na share su daga gefen gyalena na ce, wallahi ni tsoro nake ji, ban taɓa kwana ni kaɗai ba. Don Allah ka kira min Samha ta taya ni. Shiru yayi ya tsaya kawai yana kallo na, zuciyarsa ya ce, ka ji fa wannan yarinyar da wani batu. Kawai sai na tafi kiran Samha ta taya ta kwana. Guntun tsaki ya ja wanda ya saka ni ɗagowa na kalle sa. Ya cije lips ɗinsa sannan ya juyo ya kuma kallo na. Me kike nufi da ba za ki iya kwana ke kaɗai ba? Kin san dai babu wanda ya san manufar aurenmu. Daga ni sai ke sai Muftahu. Dole ne ki koya wa kanki iya kwana ke kaɗai ɗin. Sannan ina son ki san fa dole ne ki dinga canza behavior naki a gaban mutane. Domin su a gare su aure ne muka yi kamar kowa. Sannan ta wannan hanyar ne kawai za mu iya samun wani evidence a kan case ɗin nan. Na san kina da wayo, don haka sai ki buɗe idanunki don ke ma za ki iya zama security ɗin kanki da kanki. Game da zaman gidan nan kam za a samu mai koyar da ke komai, don komai a tsare yake. Sauran bayani za mu yi shi daga baya. Ki sa a ranki zaman da za mu yi da ke zama ne na taimakon juna irin na abota. Bayan aiki ya kammala zan ba ki sakinki kamar yadda na yi alƙawari. Duk da hawayen da ke neman zubo mini hakan na haɗiye su. Cikin aro jarumta na ce, insha Allahu komai zai tafi yadda ya kamata. Kuma za ka same ni mai tsare gaskiya da amana. Allah ya ba mu nasara. Ina fata da lokaci ya cika komai ya bayyana za ka cika alƙawarin sakina. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, za ki same ni mai cika alƙawari insha Allah. Ko da a ce ba mu cika shekarar ba komai ya bayyana, zan sake ki.
Idan kuma a shekara ɗaya ba mu samu yadda muke so ba, za mu yi biyu ne kamar yadda na faɗa miki tun farko. Amma ina ma addu'ar kafin shekarar komai ya zama done. Okay. Ga abinci nan ki ci ki yi addu'a ki kwanta, za ki yi barci insha Allah. Ba tare da ya jira cewa ta ba ya ficewarsa. Kusan mintuna 2 idona na kallon ƙofar sai ka ce zan ga dawowarsa ne. Mamaki ya bani sosai. Dama yana magana mai yawa irin haka kuma cikin kwantar da murya. Na sauke ajiyar zuciya tare da buɗe plate ɗin da ya ajiye. Gasasshen nama ne mai rai da lafiya. Yawuna ne ya tsinke, ga shi dama ina jin yunwa. Na miƙe na buɗe fridge ɗin da na gani a ɗakin. Ruwa ne kawai a ciki aka zuba. Guda ɗaya na ɗauka na dawo saman gadon na zauna ina cin naman ina hawaye. Gaba ɗaya kewar 'yan uwana ta gallabe ni, musamman Munubiya. Waya na ɗauka na kuma gwada kiranta amma still a kashe. Wasu hawaye masu zafi suka kuma kwararowa a kumatuna. Naman na ture gefe na ci gaba da kukana sai da na yi mai isa ta sannan na tashi na shiga toilet ɗin ɗakin. Na wanko fuskata da bakina na ɗauro alwala. A fridge ɗin na saka naman da sauran ruwan na kwanta. Kamar yadda ya bani shawara, addu'ar barci na yi sannan na rufe ido. Tunani ya ce salamu alaikum. Haka na yi ta juye-juye a gadon barci, ɓarawo bai sace ni ba sai around 3. Daga nan ban sake sanin inda nake ba sai da na ji ana bubbuga gefen filon da nake kwance. Da ƙyar na buɗe idanuna da suka kumbura saboda kuka da rashin isasshen bacci. Galadima ne tsaye a kaina sanye cikin jallabiya ruwan hanta. Ta masa kyau duk da kallon fisha na masa. Agogon ɗakin ya kalla sannan ya juya zai fita yana faɗin ki tashi ki yi sallah. Da ƙyar na iya sauka don jikina duk ciwo yake min. Ga barci da nake masifar ji. Daurewa na yi na fara wanka da ruwa mai ɗan zafi sannan na yo alwala. Na fito. Sallah na gabatar ta asuba, na yi addu'o'ina sannan na miƙe na koma gadon. Dandanan barci ya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi.